Ramadana wata ne da ya kamata ka yi banki don ka ba wani abincin buɗe baki da sahur, domin duk wanda ya ba wa mai azumi abincin buɗe baki, Allah zai ƙara masa yawan azuminsa. Idan ka ci da mutum 10, a wajen Allah ka yi azumi 11. Idan ka ba wa mai azumi 30 buɗe baki, a wajen Allah zai rubuta ma ka yi azumi 31. Man faɗara sa'iman faqad sama. Wanda duk ya ba wa mai azumi buɗe baki, to kamar ya ƙara yin wani azumin ne. Wani mutum ya gaya mu, ya ce, "Malam, ga miliyan 30 ina da ita, zan tafi na je na yi umara, kuma 30 ɗin nan ma kawai guri zan kama da ita." Na ce, "To ka ciyar da mutane mana, ka haƙura da zuwa umara." Ai ciyar da mai jin yunwa ya fi yin azumi, ya fi yin nafila na umara. Yes, akwai falala, zan faɗe ta, shine na bakwai, falalar yin umara a cikin Ramadana. In za ka iya haɗa biyun, ka ciyar kuma ka je ka umara, to kai biyun. In kuwa kaga cewa an kai umara ba za ka iya ciyarwa ba, to ka haƙura da umarar ka ciyar ɗin. Sai ya zo ya ce to zai dinga ba wa masu buɗe baki 1,000 kullum, mutum 1,000. Nawa kenan? Miliyan 1. Kullum a ba mutane 1,000 su je su sai kunu da ƙosai da dabino. Sai gashi ya ciyar da mutum 30,000 da miliyan 30, wanda da ya je kawai Darut Tauhid kawai zai kama ɗaki kwana kaza da su sun kare. Don miliyan 30 bai fi dala 20,000 ba. Saboda haka ciyarwa, wanda zai iya yin ƙosai, wanda zai iya yin kunu, wanda zai iya lamurje, wanda zai iya yin soɓo, wanda zai iya yin shinkafa, wanda zai kuma ga samari nan dan kare marasa aure suna na shaguna suna, a taimaka musu don girman Allah da kunu. Ina musu barar kunu, don Allah ba su kunu waɗannan matasa. Saboda idan mutum bai da aure kuma ya zama garjeje, ba lokacin da yake shiga damuwa irin Ramadana ya zo. Ba taimaka musu. Wannan shine abu na nawa? Yin azumi, ciyarwa, karatun Qur'ani, addu'a, sai ne sallah.